العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بهك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marice na Talata, 7 ga watan Rabi'in al'awwal a shekara ta 1446 ne ko da biyar da 46, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan 9 a shekara ta 2024 miladiya. In ba manta ba, darasinmu na makon da ya shuɗe mun tike da ƙarshen aya ta 19 cikin wannan sura mai albarka, ko su aya ta 20 cikin wannan sura mai albarka, Suratu Nuhin. Da haka yau insha Allah za mu tashi farkon aya ta 21, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: Qala Nuhu rabbi innahum asawni wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara. Kuma wannan shine darasinmu na uku a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا. وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
Qala Nuhun, Ubangiji ya ce sai annabi Nuhu ya ce, ya faɗi wannan ne yana mai kai koke zuwa ga Allah. An gane ko? Bayan yayi yayi mutanensa su yi imani sun ƙi, ya rarrashe su sun ƙi, ya bi dukkanin hanyar da yake iya bi a matsayinsa na ɗan adam, annabi mai hikima, dan a fahimce shi, an ƙi. Ƙala, sai Nuhu ya ce, rabbi, ya Ubangiji. Mala ya ce ba'ada ya asihi minhu, bayan ya riga ya ɗebe tsammani dangane da imaninsu. Me ya ce? Innahum asauni, lallai sun saba min. A madadin su yi mun biyayya, a madadin su yi imani da ni, to sun ƙi. Kalmar asauni kamar dunkule zance ne bayan da an warware shi, domin a baya ya ce wa inni kullama da'autuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Kaga nan an fayyace ga nau'in saban, ga hanyar da suka bi wajen saban. In ya kira su sai su sa hannuwansu a kunne dan kar su ji kiran. In ya nemi su magana sai su lulluɓe fuskar su dan ma kar su gan shi. Waɗansu malaman suka ce saboda suna jin nauyin haɗa ido da shi. Wasu malaman suka ce a'a, dan ma kwata-kwata kar su fahimce shi, domin wani abin in baka ji shi da kunna ba, ta hanyar gani kana iya fahimta. To ba sa so su ji a kunne, sun toshe kunna. Ba sa so su gani ta fuska dan ma su fahimta ko su gane me yake nan ma duk haka. To kaga dukkan wata hanya da annabi Nuhu zai sadu da su ta ya faɗakar da su, ya wa'azantar da su, ya yi musu bayani, sun datse ta. To shine a dunkule ce innahum asawni, sun saba mu, alhalin kuma an umarce su ne da su bi shi, ani ibudullaha wattaquhu wa ati'un. Da haka a madadin wa ati'un, innahum asawni wattaba'u, sun bi, ai as-safalatu wal fuqara'u, gama garin cikinsu da talakawan cikinsu sun biye wa mallam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara, wanda dukiyarsa da 'ya'yansa ba za su kare shi da komai ba sai hasara. Ma'ana sun bi manyan su kenan, sun bi yarima sun sha kiɗa. Talakawa sun bi masu kuɗi, talakawa sun bi shugabanni. To su kuma shugabannin, su kuma masu kuɗin, a madadin su sada su da Allah, a madadin su nuna musu cewa su ba Allah, sai suka ziga su, suka kangarar da su, suka sa suka saba wa Allah.
To su waɗannan mawadatan waɗanda Allah ya ba su kuɗi, su waɗannan masu mulkin waɗanda Allah ya ba su mulki, kuma suka taya a wajen a saba wa Allah bayan su ma sun saba masa, da kuɗinsu da mulkin nasu ba zai tsinana musu komai a wajen Allah ba sai asara. An gane ko? Domin dukiya idan ba ya amfani da ita wajen abu Allah ba, hasara take zamowa ga mai ita. Makami in ba ya amfani da shi wajen abu Allah ba, hasara yake zamowa ga mai shi. A ranar lahiyar sai ya cizi ɗan yatsa, zaka ji yana ma agana anni maliya, halaka anni sultaniya, dukiyata bata amfana mun komai ba, mulki na ya kai ni ya baro ni. Shine Allah ya ce wa ma yughni anhu maluhu idza taradda, dukiyarsa ba za ta tsinana masa komai ba in ya gangare wa wutar jahannama, ma'ana in bai yi imani ba. Abinda wannan yake nunawa, dukiya tana amfani ne idan an yi amfani da ita wajen bin Allah. Mukami yana amfani ne game shi idan ya yi amfani da shi wajen yaba Allah. Amma matuƙar kai amfani da mukaminka ko kai amfani da dukiyarka wajen ka saba wa Allah, to sai ka gwammace ma a lahira talaka ka rayu a duniya, sai ka gwammace ma baka taɓa riƙe kowane irin mukami ba. An gane ko? To sannan da wannan kuma shi talaka ya kamata ya gane, duk kuɗin mai kuɗi, duk mukamin mai mukami, in dai zai raba ka da Allah, ba ruwanka da shi. Zai kai ka ne ya baro ka, zai kai ka ne inda shi kansa ba zai iya fita ba balle ya fitar da kai. To shine Annabi Nuhu yake faɗa, a madadin ni su bi ni, ni da zan haɗa su da Allah, a madadin ni su bi ni, ni da zan taimaka musu wajen su samu tsira a gobe kiyama in sun yi imani da ni kuma sun bi saƙon da na zo musu da shi wanda Allah ya aiko ni da shi. A'a, sai suka bi mallam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara, wanda dukiyarsa da 'ya'yansa ba za su amfana masa komai ba, dukiyarsa da mukaminsa ba za ta tsinana masa komai ba, domin lahira yau la yanfa'u malun ne wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. To kuma da wannan za mu fahimci kenan ashe mutum idan yana da dukiya kuma sai ya amfani da ita wajen bin Allah, dukiyar ta yi me? Ta yi amfani. Shine manzo Allah ya ce madalla da dukiya a hannun mutumin ƙwarai, domin sai ta taimaka masa wajen me? Ayyukan alkhairi. To haka nan wannan yana nuna mana ashe kenan idan mukami ya zamo an yi amfani da shi wajen abu Allah, an yi amfani da shi wajen ayi daidai, zai zama alheri game shi. Yadda a duniya Allah ya bambanta ka da shi, to a lahira ma haka za ku bambanta. Ya rayu a duniya babba mai wani mukami wanda mukamin ya yi amfani da shi wajen bin Allah, to haka a lahira zai rayu babba, Allah zai ɗaukaka darajarsa saboda waccan ibada da ya yi da wancan matsayi da aka bashi. Shi yasa magabata suke cewa matsalul duniya matsalul akhirah. Yaso da dama irin yadda ya faru a duniya haka yake faruwa a lahira. A duniya in ka zama mutumin ƙwarai kuma babba, a lahira ma sai ka ci gaba da riƙe girmanka. Amma matuƙar ka zamo a duniya babba amma na banza, ba mutumin ƙwarai ba, mai kuɗi amma na sharholiya, ba na alheri ba, to a lahira Allah sai ya ƙwace wannan matsayin, sai ya kaskantar da kai. To shine sai ka gwammaci ma ina ma baka zama wani babba ba a duniya. An gane ko? Shine zaka ji mabiya a lahira suna tsinewa irin waɗannan shugabanni, rabbana arinal ladhaini adallana minal jinni wal insi naj'aluhuma tahta aqdamina liyakuna minal asfalin. Allah nuna mana waɗannan manyan banzan waɗanda suka ɓatar da mu cikin mutane da aljanu, yau mu sa su a ƙarƙashin ƙafafuwanmu mu tattaka su don su zamo wulaƙantattu. An gane ko? Mala ya ce wa humur ru'asa man lam yazidhu maluhu wa waladuhu, su ne shugabanni almun'amu alaihim bizalika, wanda Allah ya musu ni'ima a duniya ta dukiya da ta yawan ƴaƴa da ta muƙami. To sannan kalmar wa waladuhu, mala ya ce an karanta bi fathil wawi wal lami wa waladahu a wata kira'ar, man lam yazidhu maluhu wa waladahu. An gane ko? Wa quri'a bi dammil wawi wa wuldahu, man lam yazidhu maluhu wa wuldahu. An gane ko? A madadin wa wa la duhu. An gane ko? To sannan in an karanta da kira'ar dammil wawi sai zama waskunul lami, wuld kenan a madadin walad.
Larabawa suna da karan harshe biyu, ko su ce wuldu ko su ce waladu. To da haka a nan an samu bambancin kira'a. Waɗansu malamai suka ce idan aka karanta wuldu ya zama jam'i, waladu yaro ɗaya, amma wuldu yara da yawa. Kuma kamar yadda muka sani da kalmar waladu a Larabci kalma ce wacce ta ƙunshi nau'i biyu na jinsin ‘ya'ya, maza da mata. Ɗa namiji waladu ne, ‘ya mace ma waladu ne. An gane ko? Da haka idan aka ce walad ana nufin ɗa, tayu ya zama namiji, tayu ya zama mace. Amma inda ta aka yi Ibnu, to ɗa namiji, bintu ya mace. Amma waladu ya haɗe ga baki ɗaya. Shi yasa Allah da zai maganar gado, da ke ‘ya'ya maza suna da gado, mata ma suna da shi, duk da suna da bambanci, amma sai ya amfani da kalmar walad, saboda ita ce lafazin mushtarak, lafazin da ya haɗe duka biyan. Yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hadhil unthayayn. A madadin Allah ya ce yusikumullahu fi abana'ikum wa banatikum, kaga an tsawaita zancen. To shi kuma Qur'ani akwai ijazi, Larabci akwai balaga, akwai kalmomi takaitattu waɗanda in kai amfani da su ba sai ka yalwata harshe ba, za su isar da saƙon da doguwar magana za ta yi, amma a cikin takaitattun lafuzza. To da haka shi yasa Allah ya amfani da wannan. To da haka mala ya ce wa huwa jam'u waladin, kalmar wuldu jam'i ne na waladu, bi fatiha in an karanta da fataha, in an cewa wa la duhu, kaga waladu a nan mufrad ne, amma wa wul duhu, wuldu a nan jam'i ne. Shine ya ce ka kashab wa khushub. An gane ko? Khashabu azara ɗaya, khushubu azarori da yawa. An gane ko? Wa iza ra'aitahum tujibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma'a liqawlihim ka'annahum khushubun, jam'u khashabatin. Khashabun mufrad, khushubun jam', waladun mufrad, wuldun jam. Wa qila, a wani ƙaulin an ce bi ma'anahu, da wuldu da waladu duk mufradi ne, jam'in shine auladu. An gane ko? Shi kuma a nan mala ya ce kamar bukhlun ne, kamar bakhlun ne da bukhlun. Bakhlun rowa, bukhlun ma dai rowa. Daka sauyin wasalin bai canja ma'anar ba. Suka ce duk mufradi ake nufi, sai dai nau'in salon furici ne wanda a yare guda ana samun irin haka. An gane ko? Yanzu a Hausa za ka samu kalma ƙwaya ɗaya, amma Hausawan Kano ga yadda suke furta ta, Hausawan wani garin kuma ga abin da suke faɗa. Yanzu kamar mai, a Hausar Kano sai mu ce mai, amma idan ka tafi Hausar Gabas kamar Katagun, Azare da sauran sai su ce mayi. Kamar kai sai su ce kayi. An gane ko? Kwai su ce koyi, ko ba haka ba? Amma kaga duk abu ɗaya ke nufi, kuma ba wai jam'i ba ne ba. Mai mai duk ɗaya ne, mai mayi duk abu ɗaya suke nufi, kai kayi duk dai kai ɗaya ake nufi, kwai koyi duk dai kwai ɗaya ake nufi. To ana samun irin wannan a cikin yare. Ubangiji ya ce illa kasaran, face hasara, duguyanan wa kufran, shine wuce gona da iri da kuma kafirci. Wa makaru, lallai sun kulla makirci, makaran makirci, kubbaran babba, ai arru'asa'u ana nufin manyan gari. Yau da dama za ka samu manyan gari suna adawa da masu cewa a yi daidai, masu cewa a gyara, kuma ba irin makircin da ba sa kullawa. Wani lokaci su sa ɗan jagaliya ya shiga gidan rediyo ya zage ka, ya maka shari. Wani in Allah ya shirye shi, shi zai zo ya gaya maka, ya ce ni baki da baki wane da wane suka ce in je in maka kaza. Wannan ba sabon abu ba ne, tuntuna ana yi wa annabawa shi. Duk kuma wanda ya ce zai bi tabarkin su zai game da wannan, zai game da wannan. Ai ma mai sauƙi ne, annabawa kashe su ake yi, ba ɗaya ba ba biyu ba. Wa ka'ayyin min nabiyyin qutila, annabi da yawa an kashe. Ma'ahu ribbiyuna kathir, tare da masu tarbiyya da yawa. Amma fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wa ma da'ufu wa mastakanu wallahu yuhibbus sabirin. Wannan bai taɓa sa an daina wa'azi ba. In kana ganin wane mai wa'azi shine matsalar ka, wane da yake cewa kar a gyara shine barazana, a gyara shine barazanar ka a siyasar ka, Ka ɓata wa kanka lokaci. In ka yi hangen nesa da tunani, kujerar aski ce, kafin kai wani ne akai, kuma za ka tafi. Alherin da ake ce maka ka yi, gyaran da ake cewa ka yi, shine ribar ka kaɗai a kujerar. Banda shi ba wani abu da za ka ribata ba, za ka gane ba sai bayan ka gama. Da haka ya kamata lokacin da ake cewa wane gyara, ka gane ƙauna ce. Sayyidina Umar yana cewa nadarallahu ra'an ahada ilayya uyubi. Umar yana shugaba mai cikakken iko, ya ce madalla da wanda zai gaya min aibubbuka na. Shi duk lokacin da wanda ya ce maka ba daidai kake ba, to dole sai ka amfana in kana da hankali. In ƙarya yayi ma, ya rage maka zunubi, ka amfana. Haka abin nan Ibn Hazm Zahiri ya ce duk lokacin da wani yayi min yarfe, to ni nakan amfana daga yarfansa. Idan sharri yayi min, na san Allah zai kankare min zunubi da wannan sharrin da aka yi min. In kuma gaskiya aka gaya min, to taimako na aka yi. Saboda masu mulki da masu wadata kaɗan ne daga cikinsu suke gane masoyansu, kaɗan ne suke gane masoyansu. Don lokacin da kake da mulki, kowa masoyinka ne, ba wanda za ka yi ba daidai ba ya gaya ma. To kuma kai ka san hakan ne? Wani abin kai da kanka ka san ba daidan kai ba, amma ba za a zo a gaya ma ba. Saboda wannan ya zo yana so kai masa signing ɗin kwangila, wancan ya zo yana so kai masa SA, wancan ya zo yana so kai masa kaza, ya zai gaya ma gaskiya? Sai jarumin gaske. Wancan ma'aikaci ne a ƙarƙashinka a gwamnatinka, yana tsoron kar a tura finance a je a caccanja, a ce an samu matsala, albashinsa wata ɗaya bai zo ba, wata biyu bai zo ba, wata uku, a talauta shi. Yana tsoron yi maka wannan. Sasa da yawa ma idan anya kai baka tsoron aikinka. Allah shine mai riƙe bawa, ba bawa ne yake riƙe bawa ba. Ubangijin da ya kula da kai kana cikin mahaifiyarka. Allah ya ji kan Dr. Ahmad yana faɗa, ya ce mutane ne suke da saurin mantuwa. Ɗan adam ya lura da yadda Allah yake kula da shi. Lokacin da kake cikin mahaifiyarka, shi ya san yadda yake aika maka saƙon. Kana numfashi amma baka san ta ina kake ba, amma kana yi. Ku tambayi likitoci, jariri a cikin uwarsa yana numfashi ko baya yi? Amma irin nawa, irin naka, irin namu na nan waje, ba irin wannan numfashin yake ba. Jariri a cikin uwarsa yana cin abinci ko baya ci? Me yasa in uwar ta ji yunwa ɗan yake ta mutsu mutsu a cikin ya kasa zama? Saboda shi ma yunwa tana taɓa shi. Amma da ta ci ta ƙoshi, shi ma sai ya shiru, ma'ana shi ma ya ci. To amma irin cin da yake lokacin da yake cikinsa, irin wanda kake yi ne a waje? To ana nan da Allah ya fito da shi waje duniya, sai kuma aka datsa wancan hanyoyin. Yanzu zai ci amma ba irin cin da yake a ciki ba, zai sha ba irin shan da yake a ciki ba, zai yi numfashi ba irin numfashin ciki ba. Kuma lokacin da ka zo duniya baka kai ka gandari loma tuwo ka ci da hannunka ba. A nan haka kawai sai ka ga maman mahaifiyarka ya kumbura, ya fitar da ruwa, kan ka zo baya ruwa. Amma yanzu da ka zo sai aka sa wa maman ruwa, dan me? Dan kai, dan ka sha. Shi yasa da ka girma ka wuce shan nono, sai kuma nonon ya kafe. Ma'ana Allah ya kula da kai a wannan level ɗin, yanzu ka wuce level ɗin, da haka an wuce wannan, sai kuma gaba. Sai a kai lokacin da ake ɗaukaka a saba, a rinka lakata maka abinci, a rinka baka abulin boti. Ana nan wai duk lokacin fa ka kai ka cin amma ba da hannunka ba. Duk wannan kulawa waye? Lokacin da ka girma ka zama ƙato, kuma ya ce a nemo amma ka ci da hannunka. Da ka balaga ka kai ƙarfi, kuma ya ce ka fita ka nemo da kanka, kuma ya baka hannu, ya baka ƙafa, ya yi maka kaza, ya baka ƙwaƙwalwar da in ka fita, in kasuwa kake so ka je, ba sai an maka kwatance ba, ka san inda zaka. In makaranta kake so ka tafi, ƙwaƙwalwarka za ta karanta ma ga inda zaka kuma ga hanyar can. Duk wannan fa kulawar Allah ce. Yanzu ka gwada ka ga irin motar nan da Bature yake ta yara, wacce ake haɗa ta da remote control. Yanzu ka sake ta, ita ba za ta kai kanta kasuwa ba, saboda ita ba irin ka bace. In waje kake so ta je, sai ka saita ta, sai ka danna, sai ta tafi. Amma kai wa yake saita ka in ka fito za ka kasuwa? Ya juya ka ya ce hau nan, Ƙofar Wambai kenan, tafi. Hau nan, kwari kenan, tafi. Allah ya gama maka wannan saboda cikakkiyar kulawa. To har kake tsoron wani? Ba abin da ɗan adam zai wa ɗan adam, ba abin da ɗan adam zai wa ɗan adam. Da haka shi yasa duk mai hankali cikin masu mulki, Duk mai hankali cikin mawadata yana da wasu keɓantattun mutane da suke gaya masa gaskiya. Kuma duk mai mulki, ko an zo an soke ka gabansa, in gaskiya ka gaya masa ya sani. Amma idan shaidan ne ya tasiri a kansa, to sai kwakwalwarsa ta rufe, sai ya bi yarima ya sha kiɗa, sai ya bi ta abin da mabiya yan arin gizo, yan kaza kaza suke masa, shikenan sai su kai shi su baro shi. Kuma duk wannan abin da suke maka dan kana kan kujerar ne, ka sauka ka ga za su zo, ba wanda zai zo. Shi yasa Bilkisu, ga ta dai mace mai mulki, Allah ya buga misali da ita. Lokacin da Annabi Sulaiman ya turo mata da wasiƙa yana kiranta zuwa ga musulunci, yana gaya mata gaskiya, tare da ƙasaitan mulki da take da shi, da ta fito da wasiƙar wajen 'yan cabinet, sai ta ce ya wa inni ya ayyuhal mala'u inni ursila ilayya kitabun karim innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Tace ya ku jama'a, ya ku 'yan cabinet, ya ku kwamishinoni, advisozi, an jeho min wata wasiƙa, ban san daga ina take ba, amma dai abin da wasiƙar take kira na zuwa gare shi, adireshin wasiƙar shine innahu min Sulaimana, daga wani waje, daga wani sunansa Sulaiman. Bai ce daga sarki ba fa, tsirara sunansa ya faɗa, dan kar ta ga girman sunansa ta bi gaskiyar. A'a, ta bi gaskiya dan gaskiya. Duk lokacin da ka ji ana cewa wane ne ma zai gaya mana gaskiya, an faɗi. Ba a kallon wane, gaskiyar gaskiya ce, shikenan. Daka Annabi Suleiman tare da ya fita ƙarfin mulki, amma bai faɗi title ɗin mulkinsa ba. Kawai wasiƙa ce daga Sulaimana. Wa innahu bismillahir, shi kuma Sulaimana komai zai yi sai da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Kuma ya ce Allah ta'alu alayya, kada ku yi min ɗagawa, wa atuni muslimina, ku zo mun kuna masu miƙa wuya. Sai ta ce ya ayyuhal mala'u aftuni fi amri, ya ku 'yan majalisata, ya ku 'yan cabinet, ya ku masu fushi da fushin wani, ya ku SASA, ku bani shawara ya zami. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, kun san bana zartar da wani umarni sai da shawarar ku. To amma gwada hankalinsu ta yi a matsayinta na mace, a matsayinta na mai mulki, a matsayinta na shugabansu, amma bari ta ji me za su gaya mata. Sai suka so su jefa ta a rami, suka so su kai ta su baro. Qalu nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin wal amru ilayki fanzuri ma za ta amuri. Suka ce haba, ke ce fa lamba ɗaya, talakanki ne fa, ke ce fa kaza, ke ce fa kaza, duk wanda kika taka ya takume, takalmin ƙarfe ce fa ke. Duk suka ziga ta. Aba ta ce kai ahir. Ta ce innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. Kaga sai ta riga su hangen ƙarshen al'amarin. Wannan shine abin da dukkanin wani mai wadata ko dukkanin wani mai mulki in an gaya masa gaskiya ya fahimce ta. Wallahi ko mun ɗagawar mai mulki ya san mai gaya masa gaskiya, ya san kuma wanda kai shi yake ya baro. Wani dogari na wani daga cikin manyan sarakunanmu na wannan ƙasa mai albarka, ritaya soja ne, amma ya yi aiki a ƙarƙashin shi wannan basaraken. Yake gaya mun ya ce wata rana ala gafata malam, saboda mai martaba sarki Allah ya jarabce shi da son kallon ƙwallon ƙafa. Amma shi kansa ya san ƙwallon ƙafan nan fa shagalta da kallonta akwai matsala, da wani lokaci ko ana sallah sai an kai ƙarshe za a tashi a yi sallah. Kuma shi saboda abin ya zama addicted, ya riga ya shiga jikinsa, an ce ko baƙi ya na karamci in tasharsa akan ƙwallon take baya canja, sai dai fa ku yi haƙuri. To aka ce wata rana sai malamai suka zo wajensa. Ai kaga ya kamata a ji kunyan malamai, to amma ba zai iya ba, ya riga abin ya zame masa. To ana shigowa ne sai ce ala gafata malam, ku yi mana wa'azi, ku gaya mana gaskiya game da wannan ƙwallon. Sai wani malami ya fara rawa, to ita dai ƙwallo kaza, ya ce a malam ku gaya mana gaskiya. Ashe kaga ya santa kenan.
Wani ɗan siyasa yana gaya mu, ya ce a gaban ubangidansa, shi da yake yana ƙoƙarin ya kwatanta faɗar gaskiya, ya ce idan za a yi magana ko mutum nawa ne suka ɗaga hannu, in ya ɗaga hannu zai ce a saurare shi, saboda ya san shi ba bambaɗanci yake ba, ba shiririta da hauragiya yake ba. Ko yaya tare da girmamawa da mutuntawa zai soka masa maganar gaskiya. Ashe kaga kowa ya san gaskiya kenan, sai dai in ka so ka bi ta sai Allah ya taimake ka, in baka so ka bi ta ba to waɗannan 'yan abu ya rima a sha kiɗa za su kai ka su baro ka. Ya kamata mu yi hattara, an gane ko? To shine Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana sun yi makirci matukan makirci dan su hana annabi Nuhu wa'azi. Sun yi makirci matuƙar makirci dan su ga bayan annabi Nuhu, to amma ba su iya ganin bayansa ba. Shine Allah ya ce wa makaru makaran kubbara, lallai sun kulla makirci, makircin kuma babba. Mala ya ce aziman jiddan, mai girma ƙwarai da gaske. Kalmar kubbar malamai sun ce wata luga ce daga cikin lugogin larabci a madadin kabiran, wa makaru makaran kabiran. To akwai larabawan da su ba sa cewa kabir in suna so su ce babba, sai dai su ce kubbar. Amma waɗansu malaman suka ce a kubbaru ya fi kabiru, kabiru babba, kubbaru mafi girma, kamar ajibu abin mamaki, ujabu mafi ban mamaki. Qalat ya wailata a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'ali shaykha inna hadha la shay'un ujab. Ujab, an gane ko? To daka ujabu da kubaru kamar mubalaga ce ta sifofin guda biyu, kabiru da ajibu. To shine malam a nan ma ya ce aziman jiddan, mai girma ƙwarai da gaske, bi an kazzabu nuhan, ta yadda suka karyata annabi Nuhu, wa adahu, suka cutar da shi, wa manittaba'ahu, da duk mabiyansa. Shi annabi Nuhun aka yi ta kulla masa makirci, mabiyan ma aka yi ta kulla musu makirci. To amma duk da haka wannan makirce makircen nasu bai ci ba, domin ba su yi nasara ba. An gane ko? Wa qalu, suka ce cikin abin da suka kulla na makircin, lissafalati, ga ƙanana nagari, la tazarunna alihatakum, ahir kada ku rabu da iyayen gijinku, wala tazarunna waddan, kada ku bar gunkin waddu. Mala ya ce bi fathil wawi, an karanta da waddu da yi wa wawun fata, wa quri'a bi dammiha, a wata qira'ar wuddu, wala tazarunna wuddan a madadin waddan. Da wuddu da waddu duk abu ɗaya ake nufi. Suna ne na ɗaya daga cikin mutanen ƙwarai da aka jarabci da su har ta kai ana bauta musu. Bautar waliyai tintin tale-tale ta samo asali ne daga zamanin annabi Nuhu, kamar yadda hadisin Abdullahi dan Abbas ya nuna cikin Sahih al-Bukhari. Da wuddu da yagusa da ya'uqa da nasara mutanen kirki ne, waliyai ne, salihan bayi, amma da suka mutu ‘ya'yansu da jikokinsu sai suka fanɗare ta hanyar ruɗin shaiɗan. Daga farawa da yin hotunansu suka koma suna bauta musu, suka koma suna ɗaukar haƙoƙin Allah suna ba su. A ce shehuwa ne, in kana da buƙata ka je kabarinsa ka roƙa a madadin ka roƙi Allah, in za ka faɗi ka kira sunansa a madadin ka kira sunan Allah. Wannan shine matakin ƙarshe da suka kai. Amma kafin wannan, a hankali a hankali, duk zikirorin da annabawa suka fara koya musu sai suka fara zarewa suna sa zikirin shehunnai. Daga nan ake farawa. Yanzu wani abu da nake yi na bincike akan ɗariƙar Ƙadiriya, na ci karo da waɗansu abubuwa da yawa na wasu baitoci da ake cewa a madadin kaga a sunnar annabi da safe ba akwai zikirin da annabi ya koyar ba, da rana ba akwai zikirin da annabi ya koyar ba, in ana bakin ciki ba akwai zikiri ba, in ana farin ciki ba akwai zikiri ba, in abin tsoro ya taso ba akwai zikiri ba. To amma sai a ce maka a nan wannan zikirin shi ake yi na Sidi Abdul Qadiri, wannan waƙoƙin su ake yi kafin ma a fara zikiri, wannan kaza shi ake yi kafin kaza. To ana nan ana nan ana nan har a taho da cewa yana da kumfa ya kunu. Ta Bahaushe ya ce wai ta nan muka soma kuturu ya ga mai kyazu. Ba rana ɗaya ake dabatin mutane A ɗauke hankulansu daga bin Allah zuwa wani abu ba, sai an fara biyowa bitadarruj, a hankali a hankali. In kai magana sai a ce maka to ai kalmomi ne, ko kalmomi ne ka haɗa nasa da na annabi. Manzo Allah ya ce ayi da safe, shi ma ya ce ayi da safe, shi waye? Shi annabi ne? Allah ya aiko shi? Manzo Allah ya ce in zaka faɗi ga abin da zaka ce, ka cire na annabi ka sa na wani, shi waye wannan wani? Duk wata daraja da kake tunƙahon yana da ita, in ana maganar annabi shi waye shi? Tada'alatil aqdaru an qadri sayyidi, haka fa Alfazazi ya faɗa, ya ce duk wani matsayi fa gaban na annabi ƙasa yake. Shi kadai Allah ya ce wa rafa'ana laka dhikrak, mun daga ambatanka. Daga ambatan shine Allah ya hada sunansa da nasa. In an ce la ilaha illallah sai a ce me? In a ce ashhadu an la ilaha illallah sai a ce me? Amma yanzu kake ƙoƙarin kana cire nasa a hankali kana sa na wani, kana cire nasa kana sa na wani. Kuma abin da zai baka mamaki, da an faɗi wannan yanzu ga hankalin wasu ya tashi. A madadin inda gaske masoyin annabi ne aka sai ka ce haka ne fa, kuma haka ne, ko ba haka ba? Yanzu kamar ofisoshin gwamnati ne a cire hoton gwamna mai ci a ce za a sa na wani, an nemi zaman lafiya? To darajar manzo Allah ta fi maganar gwamna fa ko shugaban ƙasa. Zikirin da annabi ya zo da shi, salatuttukan da annabi ya zo da su, addu'o'in neman tsari da manzo Allah ya zo da su, ku rinka zara nasa kuna sa na wani? Kuma an yi magana su ne masoya annabi. To ya soyayya dan Allah take? Ni na kasa gane irin wannan soyayyar. Kamar mace ce tana cewa tana son miji, amma ba za ta dora maka ruwan wanka akan lokaci ba, ba za ta dafa maka abinci ba, ba za ka yi mata kyauta ta ce nagode ba, ba za ka yi tafiya ka dawo ta ce sannu da zuwa ba, za ka fita ba za ta ce ala kiyaye hanya ba. To wani wace iriyar soyayya ce? Ina soyayya take? Ana idda awa ce ko? Wadda awi ma lam takun bayyinatun fa abna'uha adiyaw wa kullun yadda'i wasalan bi laila wa laila la taqiru lahu bi zaka. Duk abin da baki ne kawai zai faɗa, aiki ba zai tabbatar ba, ai maganar banza ce. Allah ta yi in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Kai ba wai annabin ba, ko Allah inda gaske kana son sa fa sai ka bi annabi. Malamai suka ce wannan ya isa ya nuna maka matsayin annabi ba na wasa ba ne ba fa. Allah fa ba ta yi in kuna so na zan so ku ba, a'a, in kuna so na da gaske to ku bi annabi na. Shi kadai Allah ya ce may yuti'ir rasula faqad ata Allah. Shi kadai Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alƙali Iyad kuma ya ce wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnati, alamar san annabi na gaske bin sunnarsa, qauliya aw fi'iliya aw taqririyya. Abin da ya faɗa ya ce a faɗa shi zaka faɗa, abin da ya aikata ya ce a aikata shi zaka aikata, abin da aka yi ya tabbatar shi zaka bi, ba saɓanin haka ba. To daka idan kana bibiyar abubuwa zaka ga irin yadda shedan ya runjayi mutane a hankali a hankali. Kamar yadda na faɗa, za mu karanta hadisin Abdullahi dan Abbas mu ji asalin tarihin bautar gumaka a duniya. Gumakan farko a duniya su ne Yagusa da Ya'uka da Nasara, waɗanda sanadiyarsu Allah ya turo annabi Nuhu. To kuma ka tambayi tarihinsu a yau duk duniya ba waliyin da ya kai su, domin ba waliyin da Ƙur'ani ya san da zamansa ya faɗe shi kamar su a waliyan da muke da su a yau. Kowane wali za ka faɗa a yau bai kai waɗannan ba, domin ambatansa bai zo a Ƙur'ani ba, wanda kuma ambato ne Allah Maɗaukakin sarki ya musu a Ƙur'ani dan ya nuna wa mutane illar bin waliyai a saki Allah, ba wai dan ya ce su ɗin ba waliyan ba ne, domin sunna ta tabbatar da cewa mutanen kirki ne, bayin Allah ne na ƙwarai. Kamar yadda yau inda zaka rinka bin da yawa daga cikin maganganun da aka jingina wa da yawa daga cikin waliyai, zaka ga ƙarya aka yi musu. Yanzu ko shi Sidi Abdulkadir yanzu da nake bibiyar waɗansu abubuwa nasa, da yawa zaka ga an ce ƙarya ne. Yanzu akwai wata waƙa da ake kiranta da suna Alwasila, da yawan masu rubuce-rubuce sun jingina masa ita, amma malamai suka ce babu tabbacin wannan maganar daga bakin Sidi Abdulkadir, ba sanadi, haka ake kawo ta da ka. Kamar kiristoci ne a yau da suke cewa Annabi Isa dan Allah ne, shi ya gaya musu? Ba za ka zo ka ce Annabi Isa ne ya ce su gaya masa ba. A anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq.
Kamar kafiran Qurayshawa ne da suka rinka bautawa mala'iku, suka ce 'ya'yan Allah ne. Wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun? Qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al-jinn. To da da yawa daga cikin maganganun da ake jinginawa irin Junaid ibn Muhammad ibn Junaid al-Qawariri ba gaskiya ba ne ba. Irin su Dalf ibn Ja'far Ashibli da ire-irensu, za ga maganganu ne wanda su sun yi nan, shi kuma ya yi can, ko su sun yi can, maganganun kuma sun yi can. Shi yasa dole ne kafin a ce maka wane ya ce, a gaya maka sanadi mana, ko ba haka ba? Haka a Ibn Sirin yake faɗa, ya ce da kafin ƙarya ta shigo addini, kowa zai ce Allah ya ce, annabi ya ce, sai mu kasa kunne mu ji shi. Amma tun da ƙarya ta shigo, mutane suka fara wa Allah ƙarya, suka fara wa manzon Allah ƙarya, duk wanda ya buɗe baki zai yi magana sai mu ce sammu lana rijalakum, wa ya gaya ma? Yanzu ita wannan maganar da ake ce da ita, wannan waƙoƙin da ake ce da su alwasila, wanda a ciki ne ake cewa Sidi Abdulkadir ya ce yana da kumfa ya kunu, wanda fa ya faɗe ta, ni a bincike na da na ci karo da shi yanzu, shine Ismail ibn Muhammad ibn Sa'id, wanda ya littafin Alfuyudatur Rabbaniya. To shi kuma wannan bawan Allah ya rayu ne hijira tana da shekara 1283 ko wani abu makamancin haka. Ma'ana shi kansa tsakaninsa da Sidi Abdulkadir sama da shekara 500. To a ina ya gan shi ya gaya masa? Kaga tana menene, tana ƙasa tana dabo. Yanzu ka haɗa irin wannan magana ta shaci faɗi ta zaru zuga da irin abin da ke cikin littattafan hadisi, haddasana wani, haddasana wani, har akai kan mai magana. Yanzu idan ka bi magana da sanadi, haddasana wani, haddasana wani, har ka kai kan mai ita, kana da damar ka ce shi ya faɗa. In an ce ta ina ka ji, ai almajirinsa ne wani, wani ma ɗansa ne, wani kuma baran bawansa ne, bararren bawansa ne, wani matarsa ce ta ce ya ce. Ai kaga magana ta ƙare. Amma tsakaninka da mutum shekara 1000 ko shekara 500 ko shekara 700, kawai rana tsaka ka ce ya ce, a mafarki ya faɗa ko a farke, a hanya kuka haɗi ya gaya maka ko a ina? Dole sai ka gaya mana sanadinka. Daka ma zalatil qadiyatu hakaza, mas'alar tana nan dai. Mun ƙaru ilimi akan cewa ashe wanda suka jingina wa Sidi Abdulkadir wannan magana suna da yawa, ba mutum ɗaya ba ne ba. Kamar yadda na faɗa, Amirul Jaishi, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya ta Afirka, lokacin yana raye ya faɗi wannan a cikin diwaninsa na me na Hausa na waƙoƙinsa, ya ce yana aiki da kumfa ya kunu Amirul Auliya yake tun azal halar amma wa abun da ba mai ja da shi da ita. To yanzu sai aka sake fa'idanta ta da cewa bayan shi ma wani ya faɗa. Kuma Allah ya saka da alkhairi wanda ya gaya mu, wanda ya gaya mun jikansa ne, ya tabbatar min da cewa malam ba shi ya faɗa ba, sai dai shi ƙoƙarin ya ce malam ba shi ya ƙirƙira ba. Tabbas ba shi ya ƙirƙira ba, shi ma ya faɗa, wani ma ya faɗa, amma da faɗarsa da ta wancan duk ɗaya ce, kowace ba sanadi. Amma zai iya yiwa wancan ya riga malam faɗa, daga nan malam ya ciro tasa. Amma har yanzu da malam da wancan da zai faɗa, ba wanda fa sanadin ya kai ga Sidi Abdulkadir. Ba wanda a bincike na ilimi zaka dogara da maganar saka ce lallai Sidi Abdulkadir ne ya faɗa a ka'idar ilimi, domin tsakaninsu kamar yadda na faɗa sama da shekara 800 takwas. Dole ne a tsakani akwai wanda ya faɗa, wa ya faɗa? Kuma yanzu ƙaramin takadiri, akwai applications da yawa, kai shiga ma Google, in ka wayarka tana amfani da Larabci, ka buga baitin waƙar kawai ka rubuta da Larabci, kai ko da Turanci ka faɗa, Google zai amsa maka. Shin wannan baitin waƙar da gaske ne Abdulkadir Jilani ya faɗa? Kaga amsa da Google zai baka. Zai ce wannan maganar akwai shakka a kanta cewa Sidi Abdulkadir ne ya faɗa. Saboda me?
In ka dubi tarihin da malamai suka yi game da shi Sidi Abdulkadir da kuma ita maganar, to yayi nan ne tayi nan. Misalin shine kamar Annabi Isa da Kiristoci sun ce shi ɗan Allah ne, sun ce shi ɗayan ukun Allah ne. Shin da gaske ne? Me yasa ka ƙaryata? Dalili biyu: saboda da'awar Annabi Isa cewa Allah ɗaya ce, su kuma da'awar su cewa akwai wani Allah bayan Allah. To kaga da'awar ba ɗaya bace ba. Su fa duk da sun yi zamani da Isa, amma ka kalli tsarin da Allah ya bi wajen wanke Annabi Isa. Su sun ce Masihu ibnullahi, Annabi Isa ɗan Allah ne. Inna Allaha huwal Masihu ibn Maryam. Kai ɗungurunguma Annabi Isa ɗan Maryam ɗin shine Allah. To da Allah zai wanke abin sai ya bi tarihi, sai ya kawo mana tun asalin haihuwarsa. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. Kaga farkon magana kenan. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله. Bai ce ba inni ibnullahi, bai ce ba inni ana Allahu, bai ce ba inni salisullahi. A'a, shi yasa a ƙarshe can sai Allah ya ce zalika Isa ibn Maryam. Wannan shine haƙiƙanin waye Isa ɗan Maryam, ba labaran Kiristoci ba. Daka wannan shine haƙiƙanin Sidi Abdulkadir Jilani, ba labaran gari ba. Kuma yau ka je duk wani littafi na tarjaman mutanen ƙwarai, ka buga ka bincika waye Abdulkadir Jilani, za a gaya maka mutumin kirki ne, bawan Allah ne, sufi akan aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a, aƙidar da babu biɗa, babu allantar da wani Allah. Ba wani hankali da zai yadda ka ce wani yana aiki da kun fa yakunu, wai kuma ka ce baka ce masa Allah ba. To asali waye yake da kun fa yakunu? Allah ne. Ka je ka duba fatawar malamai, lajnatu fatawa, lajnatu da'ima. Shin wai yana halatta wani ya ce shi yana da kun fa yakunu? Babu shi. Sai a kawo maka wata ƙarya, wani consideration na Larabci. Ko da Ibn Taymiyya ya ambaci wannan a cikin Majmu'ul Fatawa, ai ba ya ambata ba ne dan tabbatarwa, ya ambata ne dan labari. Kamar yadda Allah yake ambatar maganganun kafirai ba dan ya ce haka ba, sai dan yayi me? Ya kore. Yo, ba Allah ne ya ce Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'la ba? Ana nufin Fir'auna rabbukumul a'la ne? Ba Allah ne ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, Fir'auna ya faɗa ba? To ana nufin hakan ne? Ana faɗa ne dan a kore. Wani haɗakan Larabci ne, wai kuma wai da sunan hadisi, hadisin ma saboda ɗage, wai kudusi ne. Wai ya abdi ana aqulu lishay'i kun fayakunu ati'ini aj'aluka taqulu lishay'i kun fayakunu. Wai ya bawa na, ni nake cewa da abu kasance sai ya kasance da kun fayakunu. Kai mun biyayya, ni ma kai ma sai in sa duk abin da kace masa kun fayakunu sai ya zama. Suka shirya Larabcin kansu dan su goyi bayan kansu, su yi ta haɗa kansu da Allah. Ba wanda ya taɓa faɗar wannan a duniya, daga bakin sufaye aka ji wannan hadisi. Duk littattafan duniya na hadisan manzo Allah babu shi, na sunna babu shi. Ba wai magana a same shi ko eh ko a'a ba, babu shi ma.
Muna kalubalanta duk wanda ya isa a fagen ilimi ya kawo mana littafin da hadisin yake ciki. Babu shi. Ƙarya ce aka ƙirƙira dan a bawa wasu damar su allantar da kansu, ko su bawa kansu dama, ko kuma a allantar da su. To sannan a cikin hadisin suka ce wai aj'aluka misli, zan sa ka ka zama kamanni, bayan Allah yana cewa laisa ka mislihi shay. Wai aj'aluka misli, zan sa ka zama kamanni. Sannan sai wani ya zo yana raina mutane hankali, ai ga Annabi Isa ma ai yayi halitta, yayi kaza, yayi kaza. Abin tambaya, Sidi Abdulkadir Annabi Isa ne? Annabi Isa Qur'ani ne ya gaya mana. Sidi Abdulkadir ma jawo mana ayar da ta faɗa, ba za mu ja da kai ba. Kana cewa ga wata aya a Qur'ani muka ganta inda ta ce eh, Abdulkadir ma yana yin kun fa yakunu, shikenan. Mu yan bi ne, yan ɗauka amarya ne. In an ce mu ɗauka sai mu ɗauka, in an ce mu sauke mu sauke, amma ba a ce mu ɗauka ba, ba za mu ɗauka ba, kuma ba wanda zai ɗora mana. Da haka har yanzu muna nan akan bakanmu cewa kun fa yakunu wani yana da ita, ko ya faɗa wa kansa ko a faɗa masa, shirka ce. Kuma ba mu muka fara faɗan wannan ba, malamai da yawa sun gabace mu. Duk wanda ya ce wani yana yin kun fa yakunu kamar Allah, to wannan ya daidaita Allah da wani, wannan kuma kafirci ne, wanda ya haka ya zama mushriki. Ina fata an gane. Wa may yaqul minhum inni ilahun min dunihi kadhalika najzihi jahannam. Duk wanda ya ce shi ma abin bauta ne bayan Allah, to wannan Allah ya ce sai na sa shi wutar jahannama. Ni ma ina yi irin na Allah. Wa man qala sa unzilu misla ma anzalallah. Allah ba a tarayya da shi cikin ayyukansa. Annabi Isa Allah ya ce masa je kai kaza, je kai kaza, amma ai akwai iyakar abubuwan da aka iyakance masa. Shin da Annabi Isa yake yin abubuwa suna faruwa da izinin Allah, komai yake yi? Ba komai ba ne. Ai abubuwan da Annabi Isa yake iya yi ƙididdigaggu ne, Qur'ani ya faɗe su. Anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fa yakunu tayran bi iznillah wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta bi iznillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna min fi buyutikum wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un. Ai akwai wasu abubuwa da yawa bayan wannan. Isa yana yin su? To fa idan ka ce yana yi da kun fa yakunu, baka iyakance ba komai. Kai ba iya ca kai yana kashewa yana raya ba, yana halitta tsuntsu ba, waɗannan duk ko na Annabi Isan sun takaitu, suna da iyaka, suna da limit. Amma wanda ka saki yana da kun fa yakunu, to fa baka yi masa shinge ba, komai zai iya, komai zai iya. Bari fa ku ji abin da ake cewa Abdulkadir ɗin fa yana yi. Yau karatun ya karatu har da waya za a yi shi. To bari fa ku ji ga sunan waƙar cikin littafin Alfiyudatur Rabbaniya na Ismail bin Muhammad ibn Sa'id. Aka ce wai hadhihi manzuma lahu qaddasa ko quddisa sirruhu. Wannan waƙar tasa ce, wai ana nufin ta Sidi Abdul Qadiri, quddisa sirruhu, sirrinsa ya tsarkaka. Wato samma bil wasila, wai ana kiranta da suna wasila. Ma'ana abin da ake kamun kafa da shi ta. Sai ce wa waqatu qira'atiha qabla zikiri, wai ana fara karanta ta ne ma kan a fara zikiri. To bari ku ji abin da yake cewa. Yace saqani bi ka'sin min mudamati hubbihi.
Fakana min as-saqi khumari wa sukrati. Sai ce yunadimuni fi kulli yawmin wa laylatin wa ma zala yar'ani bi ainil mawaddati. Sai ce darihiya Baitullahi man ja'a zarahu yuharwil lahu yahza bi izzin wa rif'atin. To daga nan aka fara barnar. Yace darihi, wai kabarinsa, Baitullahi, ɗakin Allah ne. Man ja'a, duk wanda ya zo, zarahu, ziyartarsa, yuharwillahu, yayi sassarfa a wajen, yahza, zai rabauta, bi izzin, da ɗaukaka, wa rif'atin, da girma. Sai ce wa sirriya sirrullahi, wai sirri na sirrin Allah ne. An gane ko? Sai ce sarin bi khilqatin, sarin bi khalqihi, kai, sarin bi khalqihi, mai gudanarwa, bi khalqihi, da halittarsa. Sai ce faluz bi janabi, ka fake a wajena, in aratta mawaddati, inda gaske kai masoyina ne, a madadin ka fake a wajen Allah. Sai ce wa amriya amrullahi, umarnina umarnin Allah ne. In qultu kun yakun, in nace abu ya kasance zai kasance. Ma'ana kamar yadda Allah yake cewa kun fayakunu. Sai ce wa kullum bi amrillahi fa kun bi qudrati. Wa kullum, duk wannan abun, bi amrillahi, da umarnin Allah ne, fa kun bi qudrati, ka yadda ina da kudura. To abin tambaya nan, cewa sirrinsa sirrin Allah ne, ina aya ko hadisi? Kuma abin da zai daɗa nuna maka cewa wannan magana ba ta mutanen ƙwarai bace ba, irin Abdulkadir Jilani. Ƙa'idojin da Ƙur'ani suka nuna, ko kai kana da abu kana faɗa? Ubangiji ya ce wala tuzakku anfusakum, kar ku yabi kanku. Bal ma Allah ya ce alam tara ilal ladhina yuzakkuna anfusahum balillahu, ba kwa ganin masu yaban kansu, alhalin Allah shi yake yaban wanda ya san ya cancanci yabo. To amma duk wani shehi da zaka ga ya ce yana da kumfa ya kunu, a iya binciken da na kawo yanzu, sai kaga yana nuna shi kaɗai yake da ita. Bayan yaban kai ya zama magoruwa sa kanka da kanka. Wasu ma hacca suke bayan su ba mai ita. Yanzu ka ɗauki Sida Shehu Ibrahim Kaulaha a cikin littafin Kwanakiriya, shi caye kumfa ya kunun mata ce shi kaɗai. Ya ce kada khassani bil ilmi wat tasrif, Allah ya keɓance ni. Me kalmar khassa take nufi? Ma'ana shi kaɗai yake da ita. Ya ce in qultu kun yakun bila taswibi, in ya ce kun abu sai ya kasance ba ɓata lokaci. To in dai mutum na Allah ne, ba za ka ji ya fito yana wasa kansa irin wannan ba. Manzo Allah da kansa da zai ce shi shugaban yan adam ne, sai ya ce me? Wala fakara, ba dan alfahari ba. Annabawa da Allah ya tabbatar musu da falala, amma manzo Allah ya ce la tufaddiluni bainal anbiya, kar ku fifita ni akan sauran annabawa, tare da fa shi din mafificin ne. Da haka wannan magana har ila yau muna faɗa tare da girmamawa da mutuntawa ga ɗaliban ilimi na kowace ɗariƙa. Kar ku ɗauka cewa muna faɗar haka ne don kushe ga ɗariƙar ku. Manufanmu shine gyara ga addinin Allah. Kada a gurɓata hankulan mutane, a gurɓata addini da son zuciya. Mu ɗauka wannan maganganun Sidi Abdulkadir ya faɗa, faɗarsa kaɗai ba za ta zama hujja ba, saboda Sidi Abdulkadir ba annabin ƙarshen zamani ba ne da Allah ya turo shi. In ya faɗa sai mun auna maganar da me? Ƙur'ani da hadisi. In ta dace fa lillahi alhamdu, in bata dace ba fa sai a bar masa kayansa. Haka malamai suka faɗa. Wannan muƙaddara ma cewa ɗin ya faɗan, wanda mu har yanzu a bincike na ilimi ba a kai mu ga inda za mu yadda da cewa me ya faɗan ba. Kuma har yanzu ɗaliban ilimi ne mu, neman ilimi muke, in akwai a kawo mana. Amma lokacin da na yi wannan maganan ne a karatunmu na, a'a, ba na iya sunna ba, na yi na biyu a karatunmu na Lu'lu'u wal Marjan. To shine sai aka turo min, ai Amirul Jaishi ba shi ya fara faɗa wannan magana ba, ga wanda ya faɗaita. To a magana ta adalci, ko shakka babu Amirul Jaishi ya faɗa, wannan ma ya faɗa. Da Amirul Jaishi da wannan mutumin duk sun rayu ne bayan hijira da shekara 1200. Dukkaninsu tsakaninsu da Sidi Abdulkadir akwai sama da shekara 800. Daka ni yanzu abin da ban tantance ba, shin Amirul Jaishi ne ya ji daga wannan, ko shi wannan din ne ma ya ji daga Amirul Jaishi? Su wannan sai na zo na auna tukuna. Shi wannan mutumin Ismail ibn Muhammad ibn Sa'id, abinda duk littattafan tarjama suke faɗa game da shi, ca suke ya rayu bayan hijira tana da shekara 1281. To abin da ni na kai zuwa yanzu ga sani shine, shi ma ya faɗa, Amirul Jaishi ya faɗa, sai dai Amirul Jaishi da Hausa ya faɗa, shi kuma da Larabci ya faɗa. To ban san waye ya tarjama na wani ba, ban san waye ya tarjama na wani ba. Ba zan yi azarbaɓin in ce Amirul Jaishi ne ya ciro daga wajensa ba, domin ban sani ba, babu wani dalili na ilimi da ya nuna min cewa daga wajensa Amirul Jaishi ya ɗauko. Kamar yadda shi ma ba zan ce shi ne ya ɗauko daga Amirul Jaishi ba, ba ni da ilimin da ya nuna haka. Kawai abin da na yadda da shi kuma ilimi ya kai gare ni yanzu shine da shi da Amirul Jaishi duk ba su rayu da Sidi Abdulkadir ba, kuma kowa ya faɗa a cikin littafinsa ba sanadi. Sai dai shi wannan ya ce Sidi Abdulkadir ne ya ce, shi kuma Amirul Jaishi ma ca yayi Sidi Abdulkadir yana da, bai ce ya ce ba, yana da ya ce. Kaga shi tabbatar masa yake, shi kuma wannan kamar hikaya yake, Sidi Abdulkadir ya ce. Kuma kamar yadda na gaya muku, wallahi babu wani ɓata lokaci. Yanzu in Google ɗinku yana amfani da Larabci, saboda ni na da Larabci nake, amma na san har da Turanci Google yana yi. Wannan baitutukan waƙan da na rubuta, da za ka ɗauke su ka buga a Google, ai maka searching, ka yi tambaya, wannan maganar ta tabbata maganar Sidi Abdulkadir ce, za ka ga amsar da Google zai baka. Bisa ga adalci, in an karanta tarihin Sidi Abdulkadir ka ɗauki maganar, to za ka ga kamar akwai tabayun, akwai bambanci na aƙida. Kuma sakamakon wannan, jiya Allah ya san lokacin da na ɗauka, sai da na bi duk content ɗin littafin Alguniya. Littafin Guniya littafi ne da ya shahara, kowa ya san na Sidi Abdulkadir ne. Har su suna cewa ai an masa dasi. Dasi shine an sassa wani abubuwan a ciki da ba nasa ba. Amma mun ce su kawo mana to original ɗin. Sun yadda dai littafinsa ne, amma su kawo original ɗin. Dan ko shekaran jiya da daddare sai da wani ya kira ni daga Jega. Na ce masa, ka san Sidi Abdulkadir a cikin littafin Alguniya ya yadda da kaza, ya yadda da kaza, ya yadda da kaza, wanda Kadirawan yau ba sa yi? Sai ce ai dassi aka yi masa. Dassi abin nufi wai cushe aka yi masa. Sai na ce to ai ya zo cikin sauƙi, mu guniyar da take hannunmu wannan abin akwai, to ku kawo mana ta hannunku wadda babu, sai a raba gaddama. To har yanzu dai babu amsa. Sidi Abdulkadir ya yadda Allah yana sama. Sidi Abdulkadir bai yadda da mandiri ba, mandiri ba ɗariƙarsa bace ba. Da ire-iren waɗannan abubuwa da yawa. To amma sai su ce a'a, ai Sidi Abdulkadir cushe aka yi masa, ma'ana cewa ya yadda Allah yana sama wai ba aƙidarsa ba ce, cushe aka yi masa, don su halatta wa kansu bijirewa ayoyin da suka ce Ar-Rahmanu ala arshi stawa. Na ce to me hujja ka? Yace hujja shine ai duk almajiransa ba wannan ce aqidar su ba. Nace kash, wannan ita ce hujja? Ɗa ma yake saba wa ubansa. Nace ka yadda Kan'ana dan Annabi Nuhu ne? Eh. To ya Annabi Nuhu yake da aqidar Allah ɗaya ne, shi kuma Kan'ana bai yadda Allah ɗaya bane, balantana wani almajiri. Ka yadda da matan Nuhu da matan Lutu matansu ne? Eh. To ya suka saba? Ai hujjar almajirinka daban, ni daban. Wannan abu ne. Kiristoci, Nasara ba almajiran Annabi Isa bane, amma akan aqidarsa suke. Bayan zuga shi mun buga misalai ba, Qur'ani ya tabbatar shi daban su daban. Da haka in dai wannan ne ba hujja bace. Nace hujja fa ɗaya ce. Ku kuna cewa kuna zuwa Baghdad, kuna mu'amala da jikokinsa, kuna kaza. Sai na ce masa su jikokin ba su gaji littattafansa ba ne a wajen iyayensu? In sun gada, cikin littattafan da suka gada akwai Alguniya, to su kawo ta 'yar asalin muganta. Amma abin da zai baka mamaki, wallahi wasu abubuwan da ake a ƙasashenmu da sunan ɗariƙun sufaye, in ka je ƙasashen da aka yi waliyan da ake kaiwa ziyarar, ba haka ake ba. Yanzu ka je duk wata ƙasa ta wani shehin ɗariƙa da ake kaiwa ziyara, za ka je ka tarar dattawan garin 'yan ɗariƙarsa da gemu da ɗagaggen wando. Amma in ka zo ƙasanmu ce, ba za ka ga shehunan ɗariƙa da wannan sifar ba. Su sun zo sun shata faɗa da ita. Wasu shehunan ai mun gansu a fosta ko ba mu zamani da su ba, da gemunsu, amma sai su zo su dasa mumbarin zagin gemu. Ga hoton shehunan su duk da gemu. Wasu shehunan fa hotunan nasu fa ba half body fa suka yi, full body suka yi, har kafar su mun gani, wandunan su a ɗage.
Amma yau su almajiran sun zo suna zagin ɗagaggen wando. To kaga wannan ya nuna maka da yawan abin da ake yi ma ɗariƙar daban su daban. Wasu abubuwan kawai ta more ake yi, ba wai ɗariƙancin ake ba. Saboda dukkanin ƙasashe, ba na jin a ƙasashen duniya akwai ƙasar da tafi Sudan yawan ɗariƙun sufaye. In Sudan bata zo ta biyu ba, ba za ka kai ta ta uku ba in bata zo ta ɗaya ba. Saboda tasirin ɗariƙun sufaye a Sudan, da ɗan Sudan ya gamu da kai ya gaisa da kai, kaiwa daga ina, sai ya tambayi wace ɗariƙa kake, saboda tsabar. Ni wannan ba wai gaya mun akai, an shayi min ne. Saboda ya ji wai ko kai nasa ne. In ka ce kai ɗan Shazaliya ne, ya ce shi ɗan Arusiya ne, to sai ka ga zumuncin ya ɗanyi baya. Amma da ka ce shi ɗan Shazaliya ne, ni ma ɗan, alhamdulillah, masha Allah, ɗariƙan mu ɗaya. A Sudan ne a rana ɗaya na irga ɗariƙa sama da 29. Ba wai iya tamu nan da zaka ji biyu ce zuwa uku, 29. Kuma ba wani rufa-rufa, kowace tana da mabiya, saboda su in suka tashi maulidi baje koli ake yi. Kaga yadda ake baje koli? To haka ake maulidi. Rana ɗaya ake yi, a zo fili guda, kowace ɗariƙa ta zo ta kafa rumfarta da signboard ɗinta, da haka ɗan ɗariƙa in ya zo nan zai zo. Idan kai Batijjani ne za ka yi maulidi, to ranar za ka zo, amma sai ka tafi tantin 'yan Tijjaniya. In ba ƙadire ne za ka yi maulidi, in ka zo sai ka tafi na 'yan Tijjaniya. In ba Aruse ne sai ka tafi, in ba Shazale ne haka. Saboda ai ko da dukkaninsu ɗariƙu ne, hanyar da suke ta maulidin ba iri ɗaya ba ce. Yanzu ko a nan Najeriya ka je maulidin 'yan Ƙadiriya ka gani da na 'yan Tijjaniya, abu ɗaya suke yi? In wayancan sun kwana suna ishiriniya, wayancan za su kwana suna diwani. In wayancan nasu akwai kiɗa, wancan babu kiɗa, sai dai dukan ƙirji. In waɗancan an shimfiɗa farin kyalle, wayancan ba farin kyalle, sai dai kuma wani abin da ba. To haka 'yan Sudan suke. Kuma wani 'yancin addini da ƙasar ta bayar, 'yan Izala ma a ranar su zo ana maulidin, su kuma suna bid'a ne. Wallahi a Sudan haka ake yi, rana ɗaya. Kuma dan gwamnati ta takaita wa kanta wahala, shugaban ƙasar rana ɗaya yake fita, ya je ya shiga rumfar 'yan Ƙadiriya, 'yan Tijjaniya, kowanne ya ce madalla madalla, kuma ya zo wajen 'yan Izala ce kuma madalla madalla. Kaga dai ko ba komai ba a cinye aikin gwamnati an takaita shi ba. A ce yau shugaban ƙasa zai ziyarci 'yan Ƙadiriya, gobe zai ziyarci 'yan Tijjaniya, jibi zai ziyarci 'yan Izala, ba wannan ɓata lokacin. Gwamnati ba za ta ɓata lokaci wajen wannan ba, a yi rana ɗaya kowa a yi a gama. To su haka suke yi. Babban abin da zai burge ka shine duk da wannan yawan ɗariƙun nasu da rarrabuwar tasu, amma suna ba wa ilimi haƙƙinsa. Babu molanka. Yanzu wannan maganganun da na yi, kaga in a Najeriya ne yanzu zagi ne zai biyo baya, amma in a Sudan ne ɗan ɗariƙa zai fito ya ce abin da ka faɗa gaskiya ne, babu shi, sai dai a wani tawilin kuma da ba an ba ilimi haƙƙinsa. Amma yanzu wani sai dai ya zo ya ta ɗura ashar, ai kaza kaza, ai kaza kaza. Zagin ka ba zai canja haƙiƙa ilimi ba, ba kuma zai hana wanda za su gane su gane ba, sai dai kai tabar makunya a naɗe ta da hauka. Ƙalubale la na biyu zan maimaita, a kawo mun wani malami tun daga kan sahabbai har kawo yau wanda ya fassara wannan aya ta kun fa yakunu da cewa wani yana iya amfani da ita ba Allah ba, cikin maganganun magabata. Ƙarshen abin da za a yi taimaka na kame kame, ai annabuwa na ma. To abin magana shine wai su waɗannan mutanen annabawa ne da duk abin da annabi ya sai ka ce shi ma. Yanzu cikin wannan baitocin waƙar akwai maganganun Sidi Abdulkadir ya je Ƙaba Ƙausaini. Ƙaba Ƙausaini wa ya je? Annabi maza Allah. Kamar yadda akwai baituttuka da yawa na waƙa wanda ake cewa Shehu Tijjani shi ma ya je sama, ya yi Isra'i, ya yi Mi'raji. Wato su duk abin da annabawa suka yi sai sun yi. Kuma muna faɗa muna nanatawa, ya kamata ahlul ɗariq ko tsara'iq ku gane, ku gane, ko ku faɗa ko kar ku faɗa, al'ummar musulmi sun gane kun fi girmama shehunan ku sama da annabawa. Annabawa abu ya tabbata gare su ku rinka musu, amma shehunnai bai tabbata ba ma ku ƙaƙaba musu.
Ku ba da wurdai ku ce in an yi za a kamo annabi, amma ba kwa ba da wurdan da in an yi za a kamo shehunnai. Bal ma wasu shehunnan naku sai su ce daga su ba wani. A ce khatamul auliya'i, cikamakin waliyai, bayan shi ba waliyi. Ko a ce wai wani waliyi ya ce raqabati qadami ala raqabati kulli wali, kamar yadda na ci karo da wannan magana ita ma a cikin littattafan Kadiriya da yawa an jingina wa Sidi Abdulkadir wannan, wai ya ce wuyansa, kafarsa kai ya taka wuyan kowane wali da ita. To na ci karo da wani wanda yawa maganar tawili, ya ce abin da Sidi Abdulkadir yake nufi da wannan maganar yana nufin ɗariƙarsa da Allah ya bashi wajibi ce akan kowane wali ya bita. To an gudu ba a tsira ba. A ina ɗariƙa ta zama wajibi? Da wane nasi ɗariƙa ta zama wajibi? Shi kansa Sidi Abdulkadir ɗin mahaifiyarsa fa ba ta yi ɗariƙarsa ba, balle mahaifinsa, balle kakansa. To ina maganar wajibi? Sayyidina Abubakar ya ɗariƙa Ƙadiriya? Umar yayi? Uthman yayi? Ali yayi? Sai dai a ce maka ai shi Sidi Abdulkadir jikan Sayyidina Alhassan ne ta wajen babansa, jikan Sayyidina Husaini ne ta wajen babansa. Muƙaddara hakan hakan ne, ba matsala. Amma dai ɗariƙar ƙadiriyar shi ya ƙirƙire ta, in hakan ne Hassan bai yi ta ba. In ko haka ne, to ku kawo mana dukkanin abubuwan da kuke yi da sunan ɗariƙar Ƙadiriya da sanadi cewa Alhassan ya yi. Alhassan zikirinsa na safe na kakansa ne, na yamma na kakansa ne, na kwanciya bacci na kakansa ne, na tashi na kakansa ne. Ba yi da wasu wuridduka saɓanin na me na kakansa. Amma a ɗariƙar Ƙadiriya tsakaninku da Allah haka ne? Yanzu ita wannan waƙar da aka ce za a karanta ta kafin a zikiri, daga ina ka samo ta? To mu gaya wa kanmu gaskiya, mu fayyace gaskiya gwargwadon yadda take. Rigimanmu da ku cewa abin addini ne, har in mutum bai yi ba ma kila a ce kafiri ne, shine rigimanmu da ku. Yanzu wani shehi da na ga kilif ɗinsa yana ta yawo, ɗan jarida yake hira da shi, yace idan mutanen da ba su yi maulidi ba ba matsala, amma shi mutum a yanzu a ƙarni na 21 baka maulidi, to ko dai munafiki ne kai ko wani abu. Ya faɗi wasu kalmomi, ko kafiri ko munafiki. Kaga wannan magana wai dan ya halatta wa kansa fa kawai ta more, ya kafirta mutane. Wai hujjarsa shine ba Qur'ani ba, ba hadisi ba, wai yanzu ai a ƙarni na 21 duk abu mai kima mai daraja ane masa rana. Akwai ranar masoya, Valentine's Day, akwai ranar yara, akwai ranar kaza. Wai shine hujja sai ai maulidi. To shehi, in ka manta bari mu tuna maka, tun annabi yana da rai akwai ranaku ranaku irin waɗannan a wajen kafirai. Baka san akwai yawmu bu'as ba? Baka san akwai yawmun nairuz ba? Baka san akwai yawmul maharajan ba? A tarihin Laraba duk akwai wannan. Laraba suna da su. Qur'ani ma Allah ya ce wa zakkirhum bi ayyamillah, gaya musu ranakun Allah. Malamai suka ce ranakun Allah shine ranakun da Allah ya halakar da al'ummomin da suka wuce. Adawa akwai ranar da aka halakar da su, Samudawa kaza da kaza. Kai hatta ranar da aka halakar da Fir'auna mutane sun santa a tarihi, ba shi yasa ake azumin Ashura ba? Mazala da ya tambayi Yahuda sun faɗi haka, amma wannan bai isa hujjar a yi maulidi ba. Da wannan shine hujja, to da manzo Allah tun yana da rai yayi wa kansa rana yana maulidi a cikinta. Da ka kar ka ɗauka cewa ranar kaza ranar kaza yau aka fara. Tuntuna duniya akwai ranaku, ranar ma'aikata, ranar 'yan daudu, ranar karuwai, duk akwai. Sai zama ai ba mahimmancin abu ne yake sa a yi masa rana ba, wani abin ma tsiyarsa ce take sa a yi masa rana. Karka ɗauka mahimmanci ne, tsiyar abu tana iya sa a yi masa rana. Yanzu tunawa da Fir'auna da ranar da aka kashe shi, kyakkyawar rana ce ga shi Fir'aunan? Kaga tsiya ce a gare shi. Amma saboda shi Annabi Musa ranar ce Allah ya masa maganin maƙiyinsa, sai Annabi Musa ya riƙe wannan. Amma shi ga Fir'auna ba rana bace mai alheri a tattare da shi. To haka nan yawmu bu'as, ranar da aka yi yaƙi tsakanin Ausu da Khazraj, wai wannan ranar daɗi ce? Ba ranar daɗi ba ce, ranar yaƙi ce. Wa yake tuna yaƙi? Ba abin alheri ba ne ba. Ranar da Allah ya halakar da Adawa da Samudawa rana ce mai kyau? Ba rana ce mai kyau ba. Da haka ba duk abin da aka yi masa rana ne ya zama mai kyau ba.
Kuma cewa an yi wa abu rana, babu inda wannan zai sa kai kuma da sunan addini ka zo ka kirkiri wani abu. Ba inda wani malami cikin magabata ya faɗi wannan, abadan. To in kwa ka yadda da wannan maganganun da muka faɗa a jiya da shekaran jiya ma akwai ranakun tarihi, amma bai sa sahabbai da tabi'ai da shi kansa annabi kansa sun kirkiri maulidi ba. To wannan ita ce hujjar mutanen yau da dan akwai ranar masoya, ranar karuwai, ranar yan daudu, ranar ma'aikata, wannan ba zai sa mu zo mu kirkiri wata rana mu ce ai manzo Allah ya wuce wannan. Shi manzo Allah so ake ya zama a rayuwarka titir, ba sai shekara ba. Ku ne sai rana ɗaya a shekara a aikin ku ya nuna kuke tunawa da shi, amma mu ga baki ɗaya farkon abin da muke tunawa da shi in mun tashi daga bacci annabi ne, domin da zikirinsa muke buɗe baki. Alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Ƙarshen abin da muke kwanciya da shi in za mu kwanta mu yi bacci shine ƙaunar ma'aiki, domin da zikirinsa muke kwantawa. Bismika rabbi wada'tu jambi. Za mu shiga gida mu yi zikirinsa, za mu fito mu yi zikirinsa, ba na waninsa ba fa. Salatinsa shi muke a dukkan salloli, a dukkan tahiyoyi. Amma akwai waɗanda suka ce su ba nasan ma suke yi ba, kuma tare da haka wai sun fi mu sansa. Mun kasa ganewa da baccin makaho. Allah ya sa mu dace. To da haka dai Waddu da Yagusa da Ya'uka da Nasra dukkaninsu waliyan bayi ne, mutanen ƙwarai ne, amma aka batar da mutane ta hanyar su, aka ruɗi mutane, aka kirkiri ɗariƙu da sunansu, aka yi ta musu ƙarerai, ana cewa su suka yi, su suka yi da sauransu. Aka rinka ɗaukan haƙƙin Allah ana ba su, irin abin da muke gani ake wasu daga cikin shehunnai a yau, irin Sidi Abdulkadir Jilani, Allah ya ji kansa da rahama. To da haka Ubangiji ya ce wa qalu, suka ce da mabiyansu, la tadharunna alihatakum, ahir kada ku rabu da iyayen gijinku, wala tadharunna waddan, kada ku rabu da Waddu ko Waddu ko Wuddu, wala Suwa'a, kada ku rabu da Suwa'u, wala Yagusa, haka nan kar ku rabu da Yagusa, wa Ya'uqa, kada ku rabu da Ya'uqa, wa Nasran, kada ku rabu da Nasra. An gane ko? Mala ya ce hiya asma'u asnamihim, duk waɗannan sunaye ne na gumakansu. Wa asluha, asalin su asma'u rijalin salihin, sunaye ne na mutanen ƙwarai. Baina Adama wa Nuhin, zamanin tsakanin zamanin Annabi Adamu da zamanin Nuhu aka yi su. Alaihi assalamu, amincin Allah ya tabbata gare su. Wa kana lahum atba, da Yagusa da Ya'uqa da Nasara da sauransu duk suna da mabiya, ya qataduna bihim, suna koyi da su. Falamma matu, bayan sun mutu, zayyana lahum Iblisu ay yusawwiru suwarahum, sai shedan yazo ya ƙawata musu cewa su yi hotunan su, liyatadhakkaru biha ijtihadahum, dan su ke tuna ƙoƙarin su da suka yi na ibada. Wal yatasallau bin nazar ilaiha, kuma dan idan sun kalli hotunan zuciyarsu ta rinka samun nutsuwa. Fasawwaruhum, sai suka yi hotunan nasu. Falamma matu, bayan sun mutu su na farkon wanda suka fara hotunan, ja akharuna, sai kuma wasu suka zo, faqalu, sai suka ce laita shi'iri, kai can mu, ma hadhihi suwar, me yake damu waɗannan hotunan na suwaye, allati kana ya'buduha aba'una, wanda iyayenmu suke bauta musu. Su sai suka ɗauka iyayensu bautar hotunan suke yi, alhalin su iyayensu da farko ba bauta suka fara ba. Faja ash-shaytanu, sai shaytan yazo, faqala, sai ya ce da su kana aba'ukum ya'budunaha, ai iyayenku suna bautawa waɗannan na hotunan ne. Fatarhamuhum wa tusqiyahumul matara, idan iyayenku suka bauta musu, su suke jin kansu, su suke shayar da su ruwa. Irin abin da zaka ji yau ana faɗa, a ce shehu shi yake kaza, shehu shi yake bada lafiya, shehu shi yake kaza. A da ba haka ake faɗa ba, amma yanzu tafiya ta fara tafiya. To da haka ake fara. Fa abaduha, sai suka koma suna bauta musu. Da haka mala yace fabtudi'at ibadatul awthani, daga nan aka fari bautar gumaka, min zalikal waqti, tun daga wannan lokaci. To anan al-Imam Ibn Kathir yake faɗa na farko da yace wa makaru makaran kubbara, yace qala Ibn Zaid kubbaru kabiran wal arabu taqulu amrun ajibun wa ujabun wa ujabun wa rajulun husanun wa hussanun wa jamalun wa jummalun bit takfifi wat tashdid bi ma'ana wahid. To sannan sai ce asnamu qaumi Nuhin wa ma sarat ilaihi, gumakan mutanen Annabi Nuhu da yadda hali ya kai gare shi. Sai ce wa hadhihi asma'u asnamihim allati kanu ya'budunaha min dunillah. Waddu da Yagusu da Ya'uqa da Nasra sunayen gumakansu ne da suke bautawa koma bayan Allah. Sai ce rawal Bukhari an Ibn Abbas, Imam al-Bukhari ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas ya ce saratil awthanu allati kanat fi qaumi Nuhin fil arabi ba'du. Gumakan da aka bautawa a zamanin Annabi Nuhu, daga baya Larabawa sun daɗa dawo da su, sun daɗa ci gaba da yi musu bauta. Kaga da Waddu da Yagusa da Ya'uqa da Nasra, ai da can aka yi su zamanin Annabi Nuhu. To amma Larabawa sai da suka dawo suka sake yin wasu gumaka, suka raɗa musu irin waɗannan sunayen, suka ci gaba da yi musu bauta. Sai Ibn Abbas ya ce amma Waddu, shi kwa Waddu fakanat li Kalbin, ya kasance gunki ne na kabilar Banu Kalb, bidaumati Jandal, a wajen da ake kira da Daumata Jandal, sunan waje ne. Sai ce wa amma Suwa'u, shi ko Suwa'u fakanan li Huzailin, ya zama gunki ne na kabilar Huzailu cikin Larabawa. Wa amma Yaguthu, shi ko Yaguthu fakanan li Murad, na Muradu ne, su ma kabila ce daga cikin kabilun Larabawa. Thumma li Bani Ghatib, sannan daga baya yan kabilar Banu Ghatifin su ma suka gaje shi, bil Jurfi, a wajen da ake kira da suna Jurf, inda Saba, a wajen Saba. Wa amma Ya'uqu, shi ko Ya'uqu fakanat li Hamdan, gunki ne na kabilar Hamdanu cikin Larabawa. Wa amma Nasaru, shi ko gunkin Nasaru fakanat li Himyar, ya zama gunki ne na Larabawan Himyar, li Ali Zikala, ga 'yan kabilar Ali Zikala. Falamma halaku, ya sai ce wahiya asma'u rijalin salihin min qaumi Nuhin alaihi salam, amma asali sunaye ne na mutanen ƙwarai cikin mutanen Annabi Nuhu, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare su. Falamma halaku, yayin da suka halaka, auha shaytanu ila qaumihim, sai shaytan yayi wa ƴaƴansu wahayi, aninsibu ila majalisihim allati kanu yajlisuna fiha ansaba, ku je ku kafa hotunan su a wajajen da suke zama, kamar yadda yanzu zaka ga a gidajen shehunnai da suka mutu da zawuyoyinsu an yi makama kan hotunan su, wasu zane ne, wasu kuma posta ce. To su ma haka aka ce da su, ku je ku yi hotuna a gidajensu. Shaidan ne ya raya musu wannan. Wasammuha bi asma'ihim, kuma ku raɗa musu sunayensu, kamar yadda yanzu zaka ga Sidi Abdulkadiri, sai ai hoton wani mutum gashi nan tsaka-tsaki, faffaɗa haka, da gemu masha Allah, amma dai duk da haka da ɗagaggen wando, sai a wani shirgegen zaki a gefensa kamar wani mai gadin gidan zu, sai a ce wai wannan shine Sidi Abdulkadir Jilani. Kowa ya je ya gano lokacin da ya ba kyamara, wa ya gano yana da zakin har ya masa hoto da zakin? Wallahu alamu. To da haka dai irin wannan abu daman ya sha faruwa a baya. Fa fa'alu falam tu'bad, suka yi hakan da farko ba a bauta musu ba, hatta idza halaka ulaika wa nusikha ilmu, har sai da na farkon suka mutu, ilimi ya fara yin rauni a cikin al'umma, ubida, sai aka koma bautar su. Wa kaza ruwiya an Ikrima wa Dhahhak wa Qatada. Wannan shine tafsirin da aka rawaito daga malam Ikrima da malam Dhahhak da malam Qatada Ibnu Da'ama as-Sadusi wa Ibnu Ishaqa da Ibnu Ishaq sahibu sira, nahawa hadha, kwatankwacin wannan. Wa qala Ali ibn Abi Talha, Ali dan Abi Talha ya ce an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas ya ce hadhihi asnamun kanat tu'badu fi zamani Nuh, waɗannan sunaye na wasu gumaka ne da ake bautawa a zamanin Annabi Nuhu. Wa rawa Ibnu Jarir an Muhammad ibn Qais wa Yaghuth wa Ya'uq wa Nasran qala kanu qauman salihina baina Adama wa Nuh wa kana lahum atba yaqtaduna bihim, falamma matu qala ashabuhum alladhina kanu yaqtaduna bihim law sawwarnahum kana ashwaqa lana ila al-ibadati idza dhakarnahum. To dai wannan shine abin da zaka ta cin karo da shi har zuwa ƙarshe. Kuma abin da zai nuna maka gaskiyar wannan, kamar yadda malamai suka faɗa, suka ce faɗin Annabi Ibrahim a cikin Suratu Ibrahim da yake addu'a ya ce wa junubni wa baniya anna abudal asnam rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Kaga ya nuna a zamanin akwai bautar gumakar. To su waye gumakan? Su ne Yagusa da Ya'uqa da Nasara. Da babu su, da Annabi Ibrahim ba zai wannan addu'a ba. To shine ma Allah a nan ya ce wa qad adallu kathira, daidai da faɗin Annabi Ibrahim laqad menene innahunna adlalna kathiran minan nas. Kaga adallu kathira, adlalna kathiran minan nas. Da haka Ubangiji ya ce wa qad haqiqa adallu, sun batar biha da su kathiran da yawa minan nas, daga cikin mutane, bayan amaruhum bi ibadatiha, ta yadda suka ta umartar su da su bauta musu.
Ma'ana da yawa daga cikin muƙaddamai a yau, da yawa daga cikin shehunnan ɗariƙa a yau, wallahi suna ɓatar da mutane da wa'yancan waliyan, wanda su waliyan wasunsu in ka bi mutanen kirki ne, amma sai a ɓatar da kai da su, sai a ce ka rinƙa roƙonsu, sai a ce ka bar zikirin annabi ka yi nasu, sai ai ta nuna maka falalarsu sama da falalar annabi. Da haka sai a kai ka a baro a ɓatar da kai da su. Yanzu idan an ce maka shehuwa ne yana da kumfa ya kunu, sai ka ga to a madadin ni in kira Allah ma ba sai in kira shi ba. To kaga an batar da kai, daman manufar kenan. Da zarar ka daina kiran Allah ka koma kiran wani, shikenan magana ta kare. Innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Ubangiji ya ce duk wanda fa kuka kira koma bayan Allah bawa ne kamar ku, ko annabi ne ko mala'iki ne ko waliyi ne, in dai ka kira shi ba Allah ba to ba bawa ka kira kamar kai. Fada'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin, ku kira su su amsa muku mai inda gaske ne. Da haka Ubangiji madaukakin sarki yana gaya mana haka ne don mu gane cewa ba fa wanda ake kira in ba Allah ba. In za ka yi roƙo ka roƙi Allah, idza sa'alta fas'alillah, in za ka nemi taimako ka nemi taimakon Allah, wa idza sta'anta fasta'in billah, cikin duk abin da ba mai iyawa sai Allah. Kuma wannan zai nuna maka imani na da yawa daga cikin mutane. Yanzu da kake cewa Annabi Isa ya raya matacce, ya kashe, ya yi kaza, shin wannan yana nuna kenan yanzu sai a koma wajen Annabi Isa a bar Allah? A'a, shi yayi hakan ne dan ya nuna maka ikon na Allah ne. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudullaha. Shi hada mutane yake da Allah cikin ayyukan nasa, amma kai kuma raba mutane kake da Allah cikin nuna musu falalar waliyai su kama su saki Allah. To kaga ai abun akwai bambanci. Kuma shi mai imani duk wani abu da wani zai yi na khawariqul adat ya san Allah shine, ya san Allah shine. Kuma khawariqul adat ba sa nuna fa nagarta a duniyar ilimi. Ita nagarta daban, khawariqul ada daban. A cewa ne yana tafiya akan ruwa ba fa shi yake nuna mutumin kirki ba ne. A cewa na wuta ba ta kona shi ba shi yake nuna mutumin kirki ba ne. A duniyar ilimi imani da aiki na gwari shine nagarta kuma shine walitta. Inda a ce tafiya akan ruwa shine kadai nagarta da matsafa ba su yi ba. To kuma yanzu kai a tunaninka duk bokan da ke taka ruwa shikenan na Allah ne? Duk ni a Kano na san bokan da duk da ya mutu gabansa za ka zo kai da kanka za ka kashe sauro ko tururuwa ko kiyashi ko kuda, ya baɗa masa wani garin magani kuma wallahi ya tashi. A kanan nan aka yi shi, na san shi ba labari ake bani ba, amma ni na san ƙarya yake, ba mutumin kirki ba ne, matsafi ne. In wannan ce nagarta to ai saharatu fir'auna ma nagari ne, sun yi karamomin da sun fi da yawa daga cikin waliyai a yau. To amma wannan ba shine ma'auni ba, ballantana a zo ana ta tada jijiyar wuya ana muƙaddara ya tada matacce yayi kaza yayi kaza, wannan kadai ba shi zai sa mu ce da shi mutumin kirki ba, wannan kadai ba shi zai sa a ce da shi waliyi ba. Shi yasa galibin abin mamaki duk wanda suke ba mu amsa cikin wannan maganar da muke yi da yan kadiriya, sai kaga a ƙarshe sun buge da to ai khawariqul adatu ma yanzu ga turawa ma suna yi. A to ai ya nuna maka abin bai da kima ma kenan. Ga bokaye ma suna yi, to ya nuna maka ba wannan ne ashe ma'aunin ba. Domin in salihin bawa zai yi wancan ma yayi kuma ɗaya da ɗaya, to ai an zama daidai. Amma bambancin shine shi wancan bin Allah ne, wannan kuma shine ƙashin bayan, ba wai waɗannan khawariqul. In ka ce duk waliyi sai ya zo da khawariqul ada, to waliyai ba su da yawa. Nawa ne waliyan da suka yi khawariqul ada din? Kuma da yawan waliyan da suka yi khawariqul ada din su ma ba su ma san sun yi ba. Da yawan waliyan da wata karama ta bayyana a hannunsu sai bayan su ma aka sani, su ma kansu ba su sani ba. Waɗanda kuma Allah ya sanar da su ba zuwa suke su bugi ƙirji su ce mun yi ba. Wasu ma tun daga nan ba a sake ganin su, wasu sai su yi addu'a Allah kar ka sa mu fitinu, Allah ka raba mu da rayuwar mu daga yau. Yanzu ga Uwaisul Qarni da annabi ya ce yana da karama, in ya roki Allah Allah yana amsa. Tun ranar da aka gano shi daga ran ba a sake ganin sa ba, ya ɓace. Irin wannan suna da yawa.
Ga Rabbul Gulam, yaron nan da Allah madaukakin sarki manzo Allah ya ba mu labarin sa ko hadisul gulam a ƙarƙashin kissar Ashabul Ukhdud, da malamin nasa rahib din ya gaya masa Allah ya nuna karama ta hannunka, to fa akwai jarabawa, akwai jarabawa. Ashe kenan karama ba wai a bar a zo ana cika baki ana a'a, jarrabawa ce. Yadda ake gane na Allah da wanda ba na Allah ba, shi na Allah yana yi da tawaru'u, wanda ba na Allah ba ko yana sai mu nan, waye ni a garin nan, waye ni, ni dodo. Ai zaka gane cewa wannan ba na Allah ba ne ba. Manzo Allah ce inna Allah auha ilayya an tawada'u, Allah ya yi mun wahayi ya ce in gaya muku ku yi tawaru'u. Amma wani ya zo ya ce maka shine cikamakin waliyai, wai dan ya kishiyanci annabi, an cewa annabi cikamakin annaba, shi ma cikamakin waliyai. Yadda annabi la nabiyya ba'dahu, shi ma la waliya ba'dahu. Ta kaga ya zama wasa a wajen masu imani da ilimi da hankali, sun san wannan abin wasa ne, ba addini ba ne ba, ba addini ba ne ba. Wace aya ce ta ce kai cikamakin waliyai ne? Wace aya ce ta ce walittaka ma ana rufe ta? Idan ka ce walittaka ana rufe ta, kamar ka ce fa imani da aiki na gari an gama, ba wanda zai sake. Tunda shi sharaɗin walittaka imani ne da aiki na gari. Allazina amanu ne wa kanu yattaqun. Da haka dai wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu mu fahimce shi. Kuma kar ka taɓa tsammanin lokacin da ake faɗar kaza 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 kamar ƙasƙantar da wani naka ake yi, ba wannan a ciki, bal daɗa girmama shi ake yi. Domin duk ɗan adam in ka san waye ɗan adam bai wuce ya kuskure ba. Daga zarar ka ce ɗan adam ba zai kuskure ba, ba girmama shi kai ba, wulaƙanta shi kai. Domin daga wannan lokacin kuma kurakuran za su yi ta fitowa. Kaza ma dai yo shi nawa kuskure nawa ya gyara wa kansa in dai shi nagari ne. Ai kuskure dole za ka yi, wani ka gyara wa kanka, wani a gyara maka. Amma wani lokaci wani yana ɗaukar lokacin da wani ya kuskure, musamman na ilimi, wanda kuskuren ilimi fa yana da bambanci da kuskuren da ba na ilimi ba, saboda shi kuskuren ilimi halakar da al'umma ake a sanadiyarsa. Yanzu wani idan ya zo ya yi wani kuskuren na ilimi sai a yi ta binsa a kan haka, sai al'umma ta halaka. To shi yasa amanar ilimi kowaye in yayi kuskure tare da girmamawa fitowa ake a ce yayi kuskure dan a takaita damejin, a ceci al'umma, shi ma a rage masa nauyin. Domin in an je lahira wannan kuskuren da yayi inda gangan yayi shi yana sane, to fa sai ya ɗauki zunubin duk wanda suka bi shi akai. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyamati wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm ala sa'a ma yazirun. Daka idan aka yi bayani mutane suka gane suka daina bin sa, an rage masa wannan nauyin na wanda suke bin fatawarsa ta kuskure, zunubin yana ta ƙaruwa. In kwa bisa kuskure yayi ba da ilimi yayi ba, ba da sani ba, to sai ka ce Allah ya yafe masa, shikenan. Kuma sai a yi wa mutane bayani, shikenan, kuma mutane sai su daina. Ba kuma wanda ya wuce haka, domin har sahabbai manzo Allah, Allah madaukakin sarki ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wala tazidil zalimina illa dalala. Lalle ya Ubangiji ba kar ka ƙara wa azzalimai komai illa dalalan sai bata. An gane ko? To wannan wala tazidil zalimina illa dalala, wasu malamai suka ce addu'a ce annabi Nuhu yayi musu. Azzalimina da yake nufi a nan kafirai, kar ka ƙara musu komai sai bata, ma'ana shine Allah ka halakar da su. Anan an kirayi halakar da sunan bata, amma a wani waje an fito da abin ƙarara da bayanin nau'in batar. An gane ko? Domin Allah ya faɗa a suratul Qamar ya ce fa da'a rabbahu anni maghlubun fantasir. Sai Nuhu yayi addu'a, abin da ya roƙa addu'ar ya ce ya Allah ni sun fi ƙarfi na, ka taimake ni. Sai Allah ya ce fa fatahna abawabas sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir wa hamalnahu ala dhati alwahin wa dusur. An gane ko? Wannan shine abin da yafi fitowa fili na maganganun malamai kan cewa wala tazidi zalimina illa dalala maganar annabi Nuhu ce. Domin qala Nuhun, kaga Nuhu ne yake magana, rabbi innahum asawni wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara wa makaru makaran kubbara wa qalu la tazurunna alihatakum. Da ka cikon wala tazidi zalimina yana cikin maqulil qawli na Nuhu na qala Nuhu rabbi innahum asawni. Amma waɗansu malaman suka ce Wala tazidi adh-dhalimina illa dalala ba maganar Annabi Nuhu bace, jumla ce i'tiradiyya, ma'ana maganar Allah ce. Ma'ana Allah ba zai ƙara wa azzalimai komai ba sai bata. Duk mutumin da yake kan bata kuma batar ta bayyana gare shi cewa bata ce sai ya ƙi, to Allah sai ya daɗa ingiza ƙeyarsa cikin batar. An gane ko? Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi dughyanihim ya'mahun. To da haka Allah madaukakin sarki sai ya daɗa ingiza ƙeyarsa cikin bata, sai kaga kullun gaba yake, kullun gaba yake. To wannan kamar Allah yana gaya mana ne ƙarshen sakamakon wanda aka gaya masa gaskiya yayi taurin kai ya ƙi ya bi, to fa gaba zai ta ci a cikin bata da halaka da taɓewa da koma baya. Allah ya tsare mu. Mala ya ce utifa ala qad adallu, waɗansu malaman sun ce an yi adafinta ne akan qad adallu kathira, ai da alaihim, abin nufi Annabi Nuhu ne ya musu mummunar da addu'a lamma uhiya ilaihi, bayan an masa wahayi, annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Domin da tsiyar ta tsiya sai Allah ya turo mala'ika ya gaya wa Annabi Nuhu dan ya dan samu sauƙi a zuciyarsa, daga yau an rufe ƙofar imani a cikin mutanenka, duk wa'azin da zaka yi daga yau ba wanda zai sake shiga. Wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'iz bima kanu ya'malu. An yi wa Annabi Nuhu wahayi daga yau ba wanda zai sake musulunta, da ka kar ka damu da duk abin da zaka ga suna yi, su zo su zage ka, su tofa maka yawu kana wa'azi, su yi maka jifa, su kalubalance ka da dukkan dangin cutarwa, wannan kar ya baka mamaki, saboda daga yau ba za su sake imani ba. To cewa daga yau ba za su sake imani ba, ba fa alheri ba ne su a gare su. Ma'ana daga yau Allah ya rufe ƙofar rahama, babu su a cikinta, suna waje. To ka duk wanda aka rufe ƙofar rahama babu shi a ciki yana waje, me za a yi mai? Azaba, bala'i ne su a gare su. To shine sai Allah madaukakin sarki yawa Annabi Nuhu wahayi da cewa to kai kuma ka je kai jirgin ruwa wanda shi zaka hau ka tsira, su kuma zaka ga me za mu musu. Shine Allah ya ce wa yasna'ul fulka wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min qala in taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskarun wa sawfa ta'lamuna man ya'tihi adhabun yukhzihi wa yahillu alaihi adhabun muqim. To har abin da ya faru da ya faru a ƙarshe. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.